To a labaran za a ji cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa kundin bayanan mulki ga zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu. Gwamnatin jihar Kano ta wanke shugaban masu rinjaye a zauren majalisar wakilai ta ƙasa daga zargin aikata kisan kai. Jami'ar Ilorin za ta ba da guraben karatu ga ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar Sudan. Da ƙetare kuwa, an kama mutumin da ake nema ruwa a jallo kan kisan kiyashi a can ƙasar Rwanda. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da yammaci da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, 5 ga watan Zulqaida, shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Daidai kenan da 25 ga watan Mayu na shekara 2023 miladiya. Ga labaran nan bi da bi, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Sabon shugaban kwamitin riko na karamar hukumar Karasuwa can jihar Yobe, Lawan Karasuwa, ya rasu ƙasa da sa'o'i 24 da rantsar da sha hukumance da aka shirya ranar Juma'a 26 ga watan Mayu da muke ciki. Wata majiya ta bayyana manema labarai cewa marigayin ya rasu ne a cibiyar kula da lafiya tarayya da ke Ungura can jihar Yobe, bayan da ya tuka kansa zuwa cibiyar lafiya ranar Laraba. An samu labarin rasuwar shugaban rikon ne a wajen taron kaddamar da shirin karfafawa marasa galihu gwiwa gidan gwamnati da ke Damaturu, babban birnin jihar Yobe. Marigayin da ya kasance dan majalisar dokokin jihar Yobe daga shekarar 2003 zuwa 2007, kuma shine tsohon shugaban riko na jam'iyyar PDP na jihar kafin ya koma jam'iyyar APC. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa kundin bayanan mulki ga zababben shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu gabanin rantsar da shi ranar 29 ga watan Mayun bana. Kundin da ya ƙunshi bayanai masu muhimmanci na takardu guda uku wanda suka ƙunshi gajerun bayanai akan bangarori masu muhimmanci guda tara na manyan ɓangarorin Najeriya. Kundin da ya miƙa shi ne ga Tinubu a babban ɗakin taro da ke Abuja, bayan shi da mataimakinsa Kashim Shettima sun karɓi lambobin girmamawa na ƙasa GCFR da kuma GCON. Shugaban ƙasar haka zalika ya miƙa sandar mulki ga zababben shugaban ƙasa wanda shine zai ci gaba da gwamnatin Najeriya. Wannan biki dai shine na farko a rukunin shirye-shirye gabanin rantsarwa da za a yi ranar 29 ga watan Mayun bana. To haka ita ma mai ɗakin shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta miƙa kundin bayanan mulki ga uwar gidan shugaban ƙasa mai jiran gado Oluremi Tinubu. Bikin miƙa kundin dan yi ne a fadar shugaban ƙasa ta Bila, inda Aisha Buhari ta yi wa Remi bayani akan ayyukan ofishin nata, ta da miƙa mata kundin domin ya zame mata jagora. Haka zalika ta miƙa mata tambarin aikin zaman lafiya na matan shugabannin ƙasashen Afirka, wacce ita ce a yanzu za ta zama mai masaukin bakin matan shugabannin ƙasashen. Duk da cewar aikin matan shugabannin ƙasa baya cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, Aisha Buhari ta bayyana godiyarta ga al'ummar ƙasa da suka ba ta damar gudanar da ayyukan jin ƙaya zaman da ta shekara 8 a matsayin matar shugaban ƙasa. Wani mai sharhi kan al'amuran siyasa nan Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, Farfesa Kamilu Sani Fagge, ya yi Allah wadai da kuɗin sallama da ake baiwa 'yan majalisar dokoki a Najeriya. Ana bayar da kuɗin sallamar ne ga duk wani ɗan majalisa bayan kammala shekara 4. Kamilu Sani Fagge ya ce amincewa da fitar da kuɗi naira biliyan 30 da miliyan 173 a matsayin kuɗin sallama ga 'yan majalisar dokokin Najeriya a cikin kasafin kuɗin bana a matsayin tsantsar son kai ne da kuma rashin gaskiya, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Misali, lokacin mu da muke ta yajin aiki na wajen watanni 8, abin da ake buƙata a lokacin shine gwamnati ta sa naira biliyan 20 don a farfado da tsarin ilimi a Najeriya. Gwamnati ta ce ba ta da wannan kuɗi. Sai ga shi yanzu an tattara mutum, duk da ba su fi mutum 400 da wani abu ba, ba su kai mutum 500 ba, za a ba su naira biliyan 30. Wannan ya nuna ba don jama'a ke ba, aikin dan kai ake wa. Kuma gwamnatin da ta kasa ta ce ba za ta iya biyan naira 30,000 ba a matsayin kuɗin albashi mafi karanta, cewa babu kuɗi, sai ga irin wa'annan kuɗi ana fitowa a yi da su.
Kuɗin sallamar da aka ware wa zauren majalisar dokoki ta ƙasa na tara har ya sama da naira biliyan 30 ya zarta adadin abin da aka ware wa zauren majalisar a zamanin Bukola Saraki.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta bayyana cewar akwai wasu da suke shirin tayar da zaune tsaye a lokacin bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu. Hukumar ta shawarci jama'a da su yi watsi da labaran ƙarya ko na ƙanzon kurege na zuzuta al'amura da kuma duk wani abu na neman razanarwa. Hukumar ta kuma shawarci duk wani mutum da bashi da takardar izini ko ta tantancewa da ya kauce wa shiga wasu wuraren a lokacin da ake biki. A sanarwar wadda kakakinta Peter Funan ya fitar, hukumar ta buƙaci mazauna birnin tarayya Abuja da sauran jihohin ƙasar nan da kada su yi watsi da shawarar matakan tsaro da jami'an tsaro suka bayar a lokacin. Kazalika, sanarwar da hukumar tsaro ta farin kaya ta fitar a Abuja ta shawarci 'yan ƙasa da kafafen yaɗa labarai da kuma ƙungiyoyin farar hula da su tabbatar sun yi aiki da matakan tsaro da aka saka a lokacin bukukuwan rantsar da sabuwar gwamnati mai zuwa. To, kotun ɗaukar ƙara ta ci tarar wani tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Ambrose Owuru naira miliyan 40 kan laifin shigar da ƙarar bogi wacce ke nema a dakatar da rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar 29 ga watan da muke ciki. Kotun ta umarce shi da ya biya naira miliyan 10 ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da babban lauyan gwamnatin tarayya Bakar Malami San da hukumar zaɓe mai zaman kai ta ƙasa da kuma Tinubu. Mai shari'a Jamil Tukur, wanda ya karanta hukuncin da masu shari'a uku da ke jagorantar zaman kotun suka bayar, ya bayyana cewar Owuru ya shirya cin zarafin kotu ta shigar da karar bogi domin tunzura waɗanda aka yi ƙara. Kotun ta kuma ce korafin da Owuru ya shigar kan zaɓen 2019 bai kamata ba, tun da shari'ar ta kai ga har kotun koli wacce ta yi watsi da ita. Babban mai shari'a na ƙasa Olukayode Ariwoola ya rantsar da ƙarin masu shari'a guda 39 domin shugabantar kotunan sauran ƙararrakin zaɓe waɗanda suke zama yanzu haka faɗin Najeriya. Babban jojin, yayin bikin wanda ya gudana kotun koli ta ƙasa, ya ce masu shari'ar an ga dacewar su, shi yasa aka sanya su wannan aiki. Da yake rantsar da su, babban jojin ya umarci masu shari'ar da su yi aikin su yadda ya kamata ta da bin doka yayin gudanar da shari'o'i. Da yake da cewar ƙasar nan na buƙatar zaman lafiya yanzu, ya buƙace su da kada su bari son zuciya shiga cikin aikin nasu. To nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ce babu wata kwakwarar hujja da aka samu daga takardun karar 'yan sanda da ke tuhumar shugaban masu rinjaye a zauren majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa da laifin kisan kai kan rikicin da ya sanadin mutuwar mutane a mazaɓarsa a zaɓen 2023. Babban lauyan jihar Kano kuma kwamishinan shari'a Musa Abdullahi Lawal ne ya tabbatar da haka lokacin da yake zantawa da manema labarai a yau, inda ya kara da cewa an samu kurakurai sosai a bayanan shaidun gani da ido. Lawal ya ce gwamnatin jihar Kano da sassan hujjoji da ke nuna cewa magoya bayan jam'iyyar NNPP, ciki har da waɗanda suka mutu, su ne ake zargin sun kunna wuta da gangan a kan titi domin hana fita da sakamakon zaɓe zuwa INEC kafin wutar ta bazu zuwa ofishin jam'iyyar. A cewar sa, ba gara sashi a wurin da aka aikata laifin ba, haka kuma ba cire harsashi daga waɗanda suka jikkata da ake zargin an harbe su ba kamar yadda ake yin ikirari.
Maganar kuma ana maganar ɗan sanda shi wanda suka ba da shaida suka ce ya anshi bindigar 'yan sandan da suke tare da shi ya harbi da ita. 'Yan sandan an ɗau bayanin su, sun ce bindigoginsu ƙananan bindigogi ne, kuma da harshashi 15 biyar aka ba su, kuma sun dawo da bindigogin, kuma sun dawo da harshashin da aka ba su. Saboda haka kuma an je an duba, an tabbatar bindigogin nan su aka ba su, harshashin nan su aka ba su, kuma bindigogin ba ya amfani da su ba. Kaga to wani ce an anshi bindiga daga hannunsa an yi harbi, kaga bai tashi ba tun daga bindigogin kuma ba ta su aka yi harbi ba. To wa'annan abubuwa su ne abin da shi kundin bincike ya nuna mana. Wannan ba mu ne muka abin nan ba, abin da yake a cikin kundin bincike ne shi muka duba.
Kwamishinan shari'a na jihar Kano ya kara da cewa babu wani cikakken bayani akan mamatan da jam'iyyar NPP ta yi kirarin cewa sun mutu a wani asibiti mai zaman kansa, ko ba gudanar da bincike akan sauran gawarwaki guda biyu ba kafin a binne su domin a tabbatar da musabbabin mutuwar tasu. To nan kuma fitaccen lauyan nan mai lambar kwarewa ta sa na Femi Falana ya kai karar babban hafsan sojin ƙasa kan kisan gillar da aka wa Inspector Monday Orobe a kasuwar baje koli da ke kan babbar hanyar zuwa Badagry a birnin Eko a watan Agustan 2022 lokacin da yake gabatar da aikinsa. A karar da ya shigar a madadin matar marigayin kan zargin take masa haƙƙin ɗan adam. Matar da yana da yara guda huɗu wanda suka hada da Divine Monday da ɗan shekara 15, sai Emmanuel Monday mai shekara 12 da Price Monday ɗan shekara 13 da dai sauransu.
A ƙarar da lauyan ya shigar, ya bayyana cewar babu shakka an take marigayin haƙƙinsa na ɗan adam, a saboda haka ya zama wajibi a bi masa haƙƙinsa. To matuƙar ba wani sauyi aka samu ba, ranar Asabar mai zuwa 27 ga watan da muka ciki ne gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje zai saka hannu kan ƙudurin dokar kare haƙƙin ƙananan yara a wani ɓangare na bikin ranar yara ta duniya. Babban lauyan gwamnatin jihar Kano ko kwamishinan shari'a na jihar Kano Musa Abdullahi Lawan ne ya bayyana haka yau lokacin da yake tsokaci kan ƙudurin dokar wadda majalisar dokokin jihar Kano ta amince da ita. Ya bayyana amincewa da ƙudurin dokar a matsayin wata babbar nasara bayan shafe tsawon lokaci ana faɗi tashin tabbatar da dokar domin ta daidai da tanadi na al'ada da kuma addini. Lawan ya ba da tabbacin cewar gwamna Ganduje zai yi abin da ya kamata wajen amincewa da wannan doka, inda kuma ya fatan cewar gwamnati mai zuwa za ta tabbatar da an yi aiki da tanadin da ke cikin wannan doka. Ta wani ɓangaren kuma, shugaban majalisar karamar hukumar Makoda da ke nan jihar Kano, Honorable Mahmud Abdullahi Makoda, ya kaddamar da wasu ayyukan raya ƙasa sama da guda 55 da gwamnati ta samu nasarar kammalawa a cikin shekara 2 ta gabata. Da yake jawabi an kaddamar da ayyukan a yau, shugaban karamar hukumar ya bayyana cewa ayyukan wani ɓangare ne na cika alkawarin da ya ɗaukar jama'ar sa a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ya ko bayyana cewa an samu nasarar kammala ayyuka 48 daga cikin 52. Daga cikin ayyukan sun hada da wani asibiti mai cin gadaje 18 da aka gina a garin Bare-Bari, sai wata karamar islamiyya, makarantar islamiyya mai ajujuwa shida a Ganji da Dutsen Gima da kuma garin Fulanin Dogo, da kuma aikin sabunta makarantun firamare na Makoda da kuma Cidari, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Mun kaddamar da wasu ayyuka na alkhairi a karamar hukumar Makoda, wanda yake akwai ayyuka da dama wanda aka gama, za a je a buɗe su, a mika su kuma ga wanda za su ci gaba da amfani da su, ko kuma wanda ake gudanarwa a yanzu, wanda insha Allah su ma nan ba da daɗewa ba za a kammala su. Wannan ba shine karo na farko ba mulkin mu da Allah ya ara mana na tsawon shekara 2 da wani abu. Kalla mun yi ayyuka da dama, wanda wannan shine karo na kusan huɗu wanda muka je buɗe ayyuka. Akwai fanni daban-daban wanda muka ɗauka. Farkon ka ɗauki harkar lafiya, ita muka fara. Allah na ga aiki wajen guda 50 da wani abu wanda nake gani a takardar, da dai ba mu iya ƙididdigewa ba yanzu wanda ake.
Wakilin Mo Bashir Faruk Durmin ya rawaito shugaban karamar hukumar ta Makoda na jan hankalin mutane da aka ayyukan a wajensu da su yi amfani da su yadda ya dace. Ɗalibai da ke karatun shari'a kwalejin koyon ilimin shari'a ta nan Kano Legal sun bayyana damuwarsu akan shawarar da hukumar shi jarabawar share fagen shiga jami'a JAMB kan hana su neman samun gurbin shiga jami'a kai tsaye matuƙar ba su rubuta jarabawar UTME ba. A ganawarsu da wakilin mu Umar Ibrahim Umar, ɗaliban sun roƙi waɗanda abin ya shafa da su duba kan wannan al'amari, inda suka ce hakan zai hana ci gaba da karatunsu. Da yake mayar da martani a kan batun, mai magana da kwalejin Dr. Salisu Marafa Sagagi ya bayyana cewa wannan mataki an ɗauke shi ne akan dukkanin kwalejojin koyon ilimi na shari'a Najeriya. Da yake magana da Arewa Rediyo, wani jami'in hukumar shi jarabawar share fagen shiga jami'a wanda ya nemi a sake sunansa ya ce an ɗauki wannan shawara ne saboda kwalejin ba sa bin ƙa'idojin neman shiga jami'a da kuma ɗaliban da suka kammala karatunsu. Tunan kuma jami'ar Ilorin da ke jihar Kwara ta buɗe wani shafi mai suna unilorin.edu.ng ga 'yan Najeriya da suka dawo daga ƙasar Sudan da ke neman samun gurbin karatu a wannan jami'a. Daraktan hulɗa da jama'a na jami'ar Kulli a Kogun ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na ƙasar na Alhamis cewa dukkanin masu buƙatar samun gurbin karatu a jami'ar sai su ziyarci shafin domin samun ƙarin bayani. Ya ƙara da cewar jami'ar ta yi tanadi na musamman ga ɗalibai da suka dawo gida daga Sudan sakamakon yaƙi domin ci gaba da karatunsu. Kulle a Kogun ya ƙara da cewar shugaban jami'ar Farfesa Wahab Ebohole ya ba da umarnin buɗe shafin domin ɗaukar ɗaliban kai tsaye, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Ta wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ma'aikatan majalisar dokoki ta ƙasa a can jihar Ogun sun kulle ƙofar shiga majalisar a wani ɓangare na yajin aikin gargaɗi na kwanaki 3 da ta fara domin matsa lamba kan buƙatar su na ganin aiwatar da tsarin albashi na bai ɗaya ga ma'aikatan majalisar dokokin jihar daga gwamnatin jiha. Ƙungiyar ta ce buƙatar hakan zai sanya ma'aikatan majalisar su kasance a kan turba da sauran takwarorinsu na ɓangaren shari'a jihar wanda suka shafe kimanin shekara 10 suna kan tsarin albashi na wannan ɓangare. Hukumar ta ƙasa ta bai ko kuma 'yan majalisar ke ma'aikatan kenan sun bai gwamna Dapo Abiodun wa da ranar 31 ga watan Mayu domin ya biya bukatun su ko kuma tsunduma yajin aikin sai ba ta gani.
To ƙarfe 7:15 a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da kuma Garin Malam, dukkanin sa nan jihar Kano. 6 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. To labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 zango FM. Za ku leƙawa shafin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin ya tsokaci kan labaran, kuma ku aiko da sakonnin ku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar wayar da ake turowa. Kazalika za ku iya ziyartar mu akan shafinmu na arewaradio.com domin karanta labarai da kuma saurara kai tsaye ko ina a faɗin duniya. Marabanku daga ƙetare kuwa, ɗaya daga cikin mutanen da ake nema ruwa a jallo bisa zargin kisan kiyashi da aka yi a Rwanda a shekarar 1994, Fulgence Kayishema, ya shiga hannun hukuma a Afirka ta Kudu. An damƙe shi ne a garin Fal na Afirka ta Kudu ne bayan sama da shekara 20 ana neman sa da zargin kisan da aka yi wa 'yan Tutsi 2000 a wani coci a Rwanda. A ranar Laraba aka tsare shi bayan ya shiga hannu a wani sumame na haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron Afirka ta Kudu da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kotun Duniya da ke hukunta masu laifin kisan kiyashi a Rwanda da Yugoslavia ta ce Kayishema na ɗaya daga cikin mutane da ake zargi da kisan kiyashi da aka fi nema a duniya. Ana ci gaba neman sauran waɗanda ake zargi da hannu a ta'asar wadda 'yan kabilar Hutu suka yi wa 'yan Tutsi da ma 'yan Hutu masu saucin ra'ayi a ƙasar ta Rwanda. Daga sauran sassan duniya ko, 'yan adawa majalisar ƙasar Bolivia sun baiwa hamata iska a zaren majalisar bayan cece kuce da ya barke akan mako wani gwamna da aka ɗaure wanda ɓangaren 'yan adawa ke kira da fursunan siyasa. Shugaban yankin ya ce faɗan wanda ya faru a ranar Talata abin kunya ne. 'Yan majalisar waɗanda dukkaninsu mata ne sun dinga laushin juna bayan da 'yan majalisa masu goyon bayan gwamnati suke wadanar ƙwace kwalayen da 'yan adawar suke riƙe da su. Amma kuma wasu 'yan majalisar sun goyi bayan faɗan nasu, inda suka dinga nuna juna yatsa kan wanda ya fara wannan faɗa a cece kucen da aka samu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, an dan samu saukar farashin tumatir a nan Kano da kwatanta da yadda aka sayar da shi a makon jiya. Yayin wata ziyara da Arewa Rediyo ta kai kasuwar sayar da kayan miya ta Yan Kaba, Arewa Rediyo ta fahimci cewar kwandon tumatir ya koma naira 28,000 zuwa 30,000 maimakon naira 40,000 da ake sayar da shi a baya. Kazalika sauran kayan abinci kamar shinkafa da wake da doya suna nan a yadda farashin su yake a makon jiya, kamar yadda 'yan kasuwar suka yi ƙarin haske.
Babban kwando mai kyau za ka siya shi 40,000, 45, har 50 yana yi, kamar sati ɗaya da ya wuce baya. Za ka iya samu wannan wanda kake siya 40 ɗin wancan sati ɗaya da ya wuce baya, a yanzu za ka iya samun shi 30,000 zuwa 28.
A sati ɗaya da ya wuce dai muna sai da shi 1,050, a muna iya sai da shi 1,000 kwano ɗaya, amma a yanzu yana kai 1,100, akwai na 1,200 kuma.
To sai dai kuma wasu masu sayan kayan sun musanta ikirarin da masu sayar da kayan ke yi na cewar farashin kayan ya sauya, kamar yadda suka bayyana wa wakilin namu.
Ga labaran nishadantarwa.
To a ɓangaren na nishaɗi, shugaban hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano Yusuf Ibrahim Lajawa ya bayyana dakatar da biki idan an yi kiran sallah da hana shan shisha da kuma dakatar da bukukuwa daga ƙarfe 11 dare a matsayin babban abin alfahari cikin shekara 4 da ya shafe yana jagorancin hukumar. Lajawa ya bayyana haka ne yayin miƙa ragamar shugabancin hukumar a yammacin wannan rana. Ma'aikatan hukumar sun yaba wa Lajawa bisa gyaran dokar hukumar ta da ya masa fatan alkhairi a duk inda ya samu kansa. Yayin bikin, masu gidajen kallo na jihar Kano sun karrama Lajawa bisa gudunmuwar da ya bara fannin sana'arsu. Wakilin Mubashir Faruk Durumin ya rawaito Lajawa yana neman afuwar ma'aikatan baki ɗayansu a zaman da ya tsawon shekara 4 sakamakon saɓani watakila da a iya samu, kamar yadda ya yi ƙarin hasken nasa da za mu saurara kai tsaye.
Shekara 4 nan bayan da za a ce ba a yi wa juna kuskure ba. Na farko a nemi afuwar juna, Akwai abubuwa kamar guda uku da Allah ya sani suna cikin zuciyata kuma suna sa ni a cikin farin ciki matuƙa da gaske. Na farko, magana hana shisha a jihar Kano. Wannan abin na ƙara jaddada wa Allah godiya da mai girma jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince wannan doka ta tabbata. Da kuma lokacin da ake biki, in an yi kiran sallah za a kashe, sai an je an yi sallah ɗin nan a dawo. Da kuma lokaci da aka ce na harkar biki a Kano ƙarfe 11 nan na dare, lalle ko na irin biki ne kuma ko na waye abin da waɗannan abubuwan gaskiya da ɗan dama ina alfahari da su.
Za ku saurari labarin wasanni.